Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Maraicen Kura. Shiri ne da ke zuwa muku daga wannan shafi namu na Ɗan Uwa Rano TV, wadda kuma muke tattaunawa kan batutuwa da dama kan al'amuran siyasa ko kuma mulki da sauran batutuwa masu alaƙa. Wadda fuskar baƙonmu za mu iya cewa ba baƙo bane a wurin ku. Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado shine shugaban hukumar nan da ke yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar koken jama'a ta jihar Kano. Barista Muhuyi, a madadin masu kallon mu muna maka barka da shigowa wannan zaure.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi. Barka ka dai, dan uwa.
To, bisa al'ada a mafi yawancin lokuta mukan bayar da dama mutum ya gabatar da kansa, wala Allah akwai ƙarin ci gaba da aka samu kan matsayi na siyasa ko kuma waɗansu damammaki da ake samu domin yi wa al'umma hidima. Amma matsayin da muka gabatar da barista, ban sani ba akwai buƙatar ƙari da masu sauraro ya kamata su sani na matsayinka a yanzu ta fuskar hidimar da kake wa jama'a ko ba?
A to, ai kamar yadda ka faɗa, ni ne shugaban Public Complaints and Anti-Corruption Commission ta Kano. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda muke magana da kai a baya, ina wannan gurin tun 2015. 2015.
2015.
Eh, 2021 aka fidda ni da ƙarfin tsiya. Aka kama ni, aka gurfanar da ni, aka yi waye. 2023 kuma Allah da ikonsa, bayan shekara 2 kenan, Allah ya dawo da ni na ci gaba da kuma riƙe wannan ragamar wannan. Duk wanda zai adalci, wanda zai kalli abin da muke yi a baya, ya kalli abin da muke yanzu, ba abin da ya canza. Shi yasa masu iya magana suka ce a san mutum akan cinikinsa. Ko?
In ya bari a san ya
Ok, a san mutum a san cinikinsa ko? In ya bari a san ya daina. To kaga wanda duk ya san ne ya san consistency na abin da muka yarda da shi shine abin da muka sa a gaba, kuma shine ni ban taɓa cewa ni ma'asumi ba ne kamar yadda wasu suke so su yi fassara abu. Amma wani mutum ne ni wanda ya yarda cewar ƙasar nan tana buƙatar a kamanta. Ina public position yanzu, ina da damar da zan iya cutar da kai ɗan uwa. Dama ta ce kuma yanzu in yarda cewar lokaci ne Allah ya ara min, gobe kuma zai iya zama kai ne pendulum ya juya. To in yi abin da nake ganin cewa har ga Allah ne na fita ba tare da kai ko ka yaba ko baka yaba ba. Kamar yadda na faɗa ɗazu a interview na, zan ƙara maimaitawa. A Ƙur'ani ma aya take magana akan godiya: inna ma nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. To idan ka kalli yadda abubuwa suke tafiya, ni dai mutum ne ni wanda na yarda cewar ina da passion akan abin da nake yi, kuma passion ɗin nan ya sa bayan na tafi anti corruption ɗin an ga abin da ta zama. Bayan na dawo, kafin dawo, bayan na tafi, cewa ake cewa akwai da yawa wanda suka same ni, ba wai raɗai ba, ba raɗa ba, ja suke cewa ba zan taɓa samun gwamnatin za ta bani dama in yi aikan da nake yi a wannan lokacin ba, kuma zan yi nadamar yadda na tsaya akan aƙida kuma na yadda in rabu da muƙamin akan aƙida. Amma Allah da ikonsa, da na dawo yanzu masu wannan notion ɗin sun ma yi shiru, domin na farko Yawwa, na farko Allah ya kunyata su.
Sai gashi an kunyata su.
So waɗannan abubuwan su ne nake tawassuli duk abin da na yi in kyautata wa Allah zato, kuma in yi tawassuli da wannan, kuma in sami yaƙinin abin da na yi shine daidai. Ba na faɗa ba masu yi ba ne ni, zan iya kuskure, zan iya laifi, amma abin da na ce shine na yadda ko ƙasashen da muke sha'awa, ɗauki ko Saudiya nan, baka ce babu abubuwan da ba sa tafiya daidai, amma kamantawa ne ya sa suka tsinci kansu a amma mun ka zo ka kalli halin da muke ciki, mafiya yawan ne suke cikin matsala. Sannan kowa ya zama yana da exploitative mind. Kawai abin da nake gani, na ga ɗan uwa zan fara bashi fasara bashi da kawai mun fara kowa kawai wani irin rayuwa ce kawai baka fasara, baka da gaskiya, baka kaza ba. Wannan ni ba a cikin tsari na. Abin da ke cikin tsari na shine mu zo mu kamanta, kuma ka fara da kanka. Charity begins at home. In ka fara da kanka, shi yasa wasu ke ta za ka ga ana ta ɗauko maganar tsarki ake jefa, a'a ai shi ma yayi kaza, ai shi ma yayi kaza. Saboda me? Saboda muna ƙoƙari muna cewa a kamanta. To kuma ni ban ce ni infallible ba ne kamar yadda na faɗa, amma kamantawar ce ta sa a yanzu a society kake fa wadda mutum zai kama mutum ya riƙe shi ya ce sai an bani kuɗin fansa, bai masa komai ba.
Bai ɓaran masa ba, bai zuban masa ba. Wai a wannan society ake samun wani ake so a duba a gani shin ma source ɗin shi yana yin source ɗin shi, ya ma yake rayuwa, ka gane? Dan to kaga sai ka gode wa Allah, kai ɗaya ne a cikin dubu, kai ɗaya ne a cikin dubu. Kuma wani abu da nake ƙara jan hankali, wannan damar da ka bani yi magana akai shine, wallahi ko Bahaushe ya ce a daɗe ana sai gaskiya. Ni ne longest serving anti-corruption chief a Nigeria, both national and subnational. Dama subnational Kano ce. To ni ne longest serving. Me nake longest serving? Na fi kowa daɗewa. Ni na tafi na dawo. Kuma ni ake yin abin da ya wahalar da ni a baya har ya kai ni kurkuku. Dan uwa, ɗazun nan aka fito da advice ɗin da aka yi ta October 2021, wanda ya exonerating ɗin duk abin da ake zargin cewar an zarge ni da shi na forgery, na yin ƙarya, na waye na waye. Already an yi dispatching ɗinta, ga stamp na ministry a wannan ranar. Saboda haka ba wai wani ne aka zo aka yi bandale yanzu ne ka ce a gwamnati suke yanzu suka create gata. Amma saboda tsabar ƙin Allah ba a yi amfani da ita ba. Yau da na ganta ba ƙaramin daɗi na ji ba. Akwai wanda yake lauyan gwamnati da ya zo yake cewa an zalunce ka, na ce a sun zalunci kansu. Yanzu ga ni, ƙoƙarin da suke nasara ba da mukamin, Allah ya dawo da ni, su ba sa mukamin, kuma gashi abin da suka ɓoye Allah ya fito da shi. So wannan shine. In akwai ƙarin bayani misali da zan iya yi bai wuce wannan ba akalla, wanda zai ƙara nuna meye ni, meye focus ina, kuma me na tinkara.
Haka. To, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado.
Na.
A baya bayan nan akwai abubuwa da suka taso da yawa suka ƙara janyo ɗumamar yanayi ta fuskar aikin dai da kuke yi ɗin nan.
Na.
Yaƙin da kuke da cin hanci da rashawa da waɗansu abubuwa masu alaƙa. Akwai batu na kana taɓa waɗansu a cikin gwamnati wadda tun a baya, kamar yadda ka faɗa, zamanin mulkin tsohuwar gwamnatin Ganduje ka yi irin wannan, an ga a cikin gwamnatin kuma ka taɓa waɗansu a cikin gwamnati. To yanzu ma sai ake ganin cewar kamar yadda ka faɗa, jiya ba yau ba ce. Wataƙila Muhuyi abin da ya yi a baya ba lallai ya iya yin shi a yanzu ba. Sai kuma aka zo aka tsinci kai a cikin motsi tsakanin waɗansu makusanta gwamnati ɗin da ita wannan hukuma aiki ya biyo ta kansu. Wane irin ƙalubale ka fuskanta a wannan gaba?
Wallahi dan uwa, na farko dai kusan na saba tashin hankali, ba irin wanda ban gani. So saka shi sa za ga in dai abu ya zo, kuma shekara 10 ba wasa ba ce, ko shekara 2n da na yi a idan kotu, a idan doka, a lokacin ya kalle ni a matsayin shugaban hukuma dakatacce. Saboda haka ina da experience. Experience ina kuma ya nuna min, baya ga karatun da na ya nuna min, number one, ɗabi'u ma a mu'amalance. Saboda haka ko mutanen da suke ta magana ne, opinions sun suke magana cewar a'a, ba za a yi kaza ba, o za a yi kaza, kuma ga mutum bai da knowledge, ko kawai wani ya je ya dora shi akan magana bai da shi wannan knowledge, kawai sai ga mutum ya ɗauki wannan abun kawai ya fara. Akwai ɗan uwana da suka hau jirgi da wani bai san da ba, bai taɓa mu'amala da ni, har suka je Cairo zagi na yake. So ina ta magana yana condemning ɗina, ina da gidaje a Dubai, ina da gidaje a London, ina da gidaje a waye waye. Yake ce mai, dan Allah kai ka san shi? Ya ce bai san shi. Ya ce to amma ya kake iya ba da labari akan shi? Ai shi ma haka ya ce. To yawanci mutane suna ɗora abinsu akan ji da ciyarwa. To kuma zai zama cewar sai jarumin gaske ne wanda ya ji abu da ba daidai ba, kuma ya je ya gano abin da yake daidai, kuma ya iya yadda ya yadda wancan abin da ya yadda da shi, ya dawo akan daidai din. Saboda me? Saboda ita zuciya san kai gare ta. Ita ma ubari'u nafsi, inna nafsa la'ammarati bisu'i illa man rahima rabbi. Shi nafs kullum mugunta yake umarni da shi. Zai gaya maka sai kun hau jirgi kun yi kolin koluwa, sai ya ce injin dai zai tsaya ko wani makamanci. Kai kana ciki ma, amma kai ma din bai tsira baka tsira ba, to bandale wani wanda yake gefe. Saboda haka in na je kan tambayar ka, wallahi abin da muke a waccan yanzu mun ninka. Mun ninka.
Ninkawa ma aka
Ninkawa muka yi. Kuma ayyukan da muke yanzu nan, na gaya maka ina da flight da yamman nan, amma saboda ayyuka ban iya na yi tafiyar ba saboda ayyuka. Kuma alhamdulillah, ba za ka ce babu challenges ba, saboda ko ta ina, kamar yadda ka faɗa, akwai waɗanda suke ganin su siyasa ce ta sa ake musu abin da ake musu don an kira su su accounting. Akwai waɗanda kuma suke ganin cewar A'a, ya za a yi mu kafa ma abu da hannunmu, me yasa za a zo a yi mana kaza? To ka kalli wannan baƙin jini ne ko ta ina. To amma abin da zai tsarkake, abin da zai fitar da kai shine tsarkin zuciya. Da me kai na yi ne da nufaka don in hukunta ko kuma in jawo wani baƙin jini ko in cutar da shi ko in tozarta shi. Na tabbatar da waɗannan abubuwan muka yi a baya, wallahi Allah ba zai ba mu nasarar da za mu dawo kan wannan kujerar. Shi Allah baya haka. Sunna Allah ce, in aka cizguna maka akan abin da ba haƙƙinka ba, to zai tsaya maka. Amma kuma idan kai ne kai cizgunawa, to faɗuwa za ka yi. In ka faɗin kuma, tashin zai zama mai matuƙar wahala. Ka kalla shekara 2, kalli gwagwarmayar da aka yi. Da na kalli advice ɗin nan yau, abin sai ba ni daɗi. In lauya ma da ya na ci, to wannan lauyan ai award ya kamata. A wani lokacin da gwamnati take son duk yanda za a yi sai an nemo laifin mu, saboda dama babban nasarar shine kada in dawo kujera, because ai akwai abin da na fara yi a wani lokacin da ba a so a tabbatar da shi. To na dawo kujerar kuma za a yi shi. Kuma da na dawo kujerar, Allah da ikonsa, Allah ya bani tsawon rai da lafiya da kuma damar wanda ba kowa yake samun ta ba. Na kuma dawo, na kuma aiwatar da shi. Kuma na zo, mutanen da ake ganin cewa su ne the most powerful, muka ɗauke su muka caje su akan abin da suka yi wa al'ummar jihar Kano. Wannan ba abin da zan ce sai dai mu gode wa Allah.
Da yake ka ce aikin ku ninkawa ma yi fiye da da.
Na'am.
Akwai misalai na waɗansu masu ido da kwalli ko shafafu da mai da suke jin cewa suna da gatan gwamnati da ba su isa ba a isa a taɓa su ba?
A ƙwarai kuwa. Da yawa ma. Da yawa. Ai ba ni zan faɗa ba, kai browsing kawai internet ɗinka za ka gani. Saboda ai wani abu ne wanda is an open secret. Yanzu dai kaga da hannuna nakan ɗauki takardar signature an ce kwamishina na zo. A baya mukan kira ɗin saboda dauriya, amma za a yi tinja-tinja, a je cabinet office, a je kaza, a je kaza. Amma yanzu wannan gwamnan da ya zo, cewa ya ba ruwansa, abin da yake na aiki a yi. Akwai abubuwa da yawa wanda duk baka tsammani, wanda ce baka tsammani, wanda baka tsammani, wannan hukumar mun call ɗin shi to account, mun ce zo kai bayani. Zo kai bayani ba yana nufin kai laifi ba. Zo kai bayani ana nufin wani abu ya shiga sarƙaƙiya, zo kai bayani. To zo kai bayani shine laifi ba. Akwai mutanen da su zo kai bayanin ma shine an yi laifi. To ba wani abu ne. In ka kalli investigation, ba yana nufin na laifi. Wani abu ne wanda zai ba mu tunani kilu. An kashe wani, to dole akwai wanda ya kashe shi. To kuma bincike za a gano wa ya kashe shi. In an ji an sace kuɗin wani, akwai fa wanda ya zo ya ɗauka kuɗin, ba za su yi fuffuke su tashi ba. To shi bincike dama so yake gano gaskiya, fact finding ne. To shi ne mutane suke abin nan ɗin mistaken ɗin bincike da alƙalanci. Yauwa, akwai bambanci tsakanin wannan. But amma mu karan kanmu da muke wannan aikin, akwai effort da nake, kamar yanzu misali ne a cikin abubuwan da muke yi na kare da mutane. Idan bincike ya zo wani, muna da buƙatar za ga za mu kira ku 'yan jarida mu ce ku zo mu yi kaza tare. To kuma wannan ma yana da nasa repercussion. Repercussion din shine kowane ɗan jarida zai je ya bawa abin fassarar sa yanda yake so. To in ya bawa abin kuma fassarar sa yanda yake so, to kuma duk wanda ya je ya forming opinion, shi ya gama sawa, shi yayi nasa opinion. To sannan kuma da ka zo da wani abu contrary na gaskiya wanda ya fito, to kai kuma ka shiga cikin problem, kamar halin da muke ciki yanzu kenan. An yi maganar shinkafa, an ce an zo mana da labari na shinkafa.
Ai zan so ka ɗora ma, don tun da tambaya ce ta musamman akan wannan, musamman sakonnin da muka samu daga masu bibiyar mu akan al'amarin.
To ai labarin nake
Amma tun da an zo gabar yau, me ya faru akan batun?
Labarin da nake yawwa, muna zaune aka zo mana da maganar shinkafa. Na farko, alhamdulillah, an yarda da integrity din hukumar, kuma a baya mun yi. Kuma abin da zan tuna maka dan uwa, na je da Wanau na buɗe store na taliya, mun ga katan ɗin taliya kusan 40,000 da wani abu. Muka dawo, muka zo, kafin dawo mun je sun ga mun zauna openly, muka zauna da 'yan jaridu, wanda duk yake da claim ɗin wannan gurin ya zo ya kawo mana invoice ɗinsa da receipt ɗinsa. Wato in ka fahimci system sai ka zauna lafiya. In ka fahimci da tsarin system yake, mutanen suka zo mana daga kamfanin da invoices ɗin da receipt ɗin da yadda suka yi lodgement da yadda suka saka kuɗin nan, muka ga cewa gaba ɗaya a wata 2 suka tara wannan kayan. Sannan suka gaya mana cewa mai monitoring za mu ga cewa wannan kayan, tunda Kano Feeders, wannan kayan za su ƙare a sati 3. Kuma haka aka yi, muka yi monitoring, kayan nan suka ƙare a sati 3. To ɗan uwa, Wanda yake gefe, shi abin da zai tunani shine ka kama kaya, ka fito kai display kaya, ka fara bi kana raba. Ba haka constitution din ƙasar nan ya tanada ba, ko ban isa yi wannan ba. Kowanne tsawo baya wuce kai, kowanne abu yana da limit ɗinsa. Amma al'umma ya kamata su gane, musamman al'umma jihar Kano su gane cewa suna da wata agency a Kano wadda take iya tsayawa ta saka wuyanta ta je gurin da ake tsammanin ba ta iya zuwa ba. Sannan tana da wani shugaban da iya ke iya barin komai ya tsaya ya bi kwakwa kwakwa. Lokacin da aka zo da maganan nan, buhun shinkafa ne na federal government, shine labarin da ya zo mana. Na tashi 'yan sanda suka je gurin.
Wanda take rabawa don tallafawa
don tallafawa jama'a. Muka je muka nemo abin da ake cewa search warrant, muka tafi gurin. Da muka je gurin, sai suka turo min bidiyo, sai na ga hoton shugaban kasa. Ni karan kaina conclusive proof ɗina shine wannan palliative ce. Sau da haka sai na ce maza maza a je a nemo court order. An ba kafin ma su dawo, lauyoyi su dawo daga court, mu muna gurin. Daga baya aka bi mu da court order din, tunda muna da warrant, mun je mun shiga. Court order ku ta sealing din gurin. Muka je da yan jarida a gurin, muka je muka ɗauko repackaging machine da buhun da ake repackaging da sauransu. Muka kuma ciro hoton shinkafa mai hoton shugaban ƙasa. To kaga ko mu a wannan, in ka ɗauki wannan stage ɗin, ai magana kake ta wannan shinkafa ce ta gwamnatin tarayya. To ya za ka gane cewa shinkafa gwamnatin tarayya ce? Because kotu za ka je, tunda already mun je kotu, mun je mun nemo su, kuma abin da muka gaya musu kenan a kotu, mun ce musu ai shinkafa ce ta gwamnatin tarayya muke zargi, amma suspected to be muka ce, because dole kai suspecting.
Haka.
Shikenan, sai aka gaya mana sunan mutum biyu. Akwai wani ɗan siyasa daga Zamfara, akwai wani malami daga Bauchi. Kuma gaya mana daga inda aka zo da shinkafar. To shikenan, tunda za a je Zamfara, za a je wa, sai muka nemi agency, tunda sashi na 15 ƙaramin sashi na 3 ya ce mu nemi duk wata agency ta gwamnati da take gwamnati, tunda gwamnati da dama generally da take da base a Kano, ko police, ko dama police muna aiki da su, duk yawancin su muna aiki da su. Sai muka ce to shikenan, agency kaza, ku bincika mana wannan malam, ku bincika mana wannan dan siyasa, wannan kayan daga ina yake. Su suna da command a guraren da Bauchi da wani. Kafin mu tashi mu tafi Bauchi ko mu tafi ina ne, su sun je already. To sai haka sai suka bincika, sai suka gaya mana to shikenan, ga abin da result din wannan binciken ya zo. Kuma dama already mu ma mun bi namu hanyoyin. Ibn zo sun gaya mana inda suke samo buhu, mun je wajen inda ake magana buga buhu da sauransu, duk mun yi establishing akwai wannan repackaging din. Wannan ban janye magana ba, repackaging akwai shi. Su argument ɗinsu shine repackaging ɗin da ake yi wai fashewa ta. Ni kuma argument ɗina ce ya shinkafa 500 za ta fashe? Shinkafa 500 a trailer 28 ya za ta fashe?
Kuma in ma fashewa ta yi, a nemo irin buhun baya mana.
Yawwa, a nemo irin buhu mai hoton shugaban kasa. Wannan shine argument ɗina. To amma result ɗin da ya zo, sai aka ce to ai shinkafa ta wane ce, kuma ina ake buga shinkafan nan? Ina da a bidiyon a wayata, a bidiyon nan yanzu haka zan iya ɗaukar kan je, har yanzu ana producing ɗin irin wannan shinkafar. Kuma an gaya mana sunan manyan shugabannin al'umma har a nan garin waɗanda ake bawa irin wannan shinkafar don su raba. Amma wannan ba wani aka ba don ya raba ba, sun yi claiming ɗin shinkafar tamu ce, mu muke yi don saboda mai girma shugaban ƙasa, muna tallafawa don a rage al'umma ɗin talauci da sauransu, kamar suna philanthropist dai. Abinda muka kalla abin kenan, kamar wani abu na tallafi. Now, har izuwa yanzu nake maka magana, da wannan fact ɗin ta fito, muka je muka tinkari su waɗannan waɗanda suke da factory ɗin. To sun gaya mana eh, wane ne ya bamu mai aikin, kuma gashi muna aikin yanzu, akwai trailer 40 a nan Kano da nake gaya maka, akwai trailer 40 ta irin wannan aiki. To ka ga wannan trailer 40 ina da ita yanzu, zan iya sawa, zan iya baka ka gani a bidiyo. To ya ilahi, sun faɗi wane ne ke yi, ga kuɗin da yake gawa. Kaga magana ce wannan maganar ta allegation na cewar palliative ce ta federal government, already an clearing din wannan doubt. Abin da ya rage yanzu public abin nan ɗaya, shi private abu ne da wani yake tallafawa. Wannan kuma bai canza kalar kayan daga mallakinsa ba don ya sa hoton shugaban ƙasa, sai yanda ya da shi. Now, to da muka zauna meeting da yan legal ɗinmu, ana drama, na nace akan cewar dole mu ɗauki mataki na shari'a. Akwai wanda ya ja hankali na, to yanzu da me za mu caje su? Da cewar sun saka hoton shugaban ƙasa suna rebagging, sannan kuma kayansu da su suka saya Za su iya establishing ma kotu cewar ga rana kaza da lokaci kaza da muka saka kuɗin mu? Da wani za ka yi su kotu? To je kotun ce me? To now Duk muna da ita.
To sannan ba ku wannan hujjar? Ta cewar sun saya kayan su ne ga
Kayan su ne. Lokacin na ce maka akwai 40 40 40 trailers, two trucks, wannan 28 ce.
40.
Trailer 40 yanzu haka a nan garin kuma. Abin da yasa Na ganta, ina da bidiyon ma zan tura maka gashi.
Ka je kuma ka gani.
To shikenan, trailer 40 kuma irin wannan, kuma kawai bambancin hoton wannan, kamar yadda muka yi zargi a baya, muna ganin kamar wancan ta Ramadan din da ya wuce ne. Amma akwai bambanci da hoton da buhun, amma da dan buhun wajen design din akwai inda aka rubuta "not for sale" din da sauransu sauransu. Wancan akwai jan kala, wannan kuma babu jan kala. In ka duba za ka ga bambanci, but amma is the same thing, hoton shugaban kasa ne, still an rubuta "not for sale, not for sale", kuma da Ramadan Kareem. So kaga ya ilahi, tunda mutum ne yake yi da kayansa, kuma gurin nan suka yi, waɗanda suke wannan aikin a wannan gurin ma'aikatansa ne. To kaga ko da ma'aikatansa ne suke yin wani ha'inci, tunda ma'aikatansa ne kuma shi ya don ba wani wanda zai ce bai ji wannan abubuwan ba, kuma mun yi sealing. To kuma shikenan, shi bai yi ƙoƙari ya pressing din charges against them ko case ba. Kuma mun yi establishing kayan nan ba na federal government ba. Don Allah dan uwa, duk yanda na kai ga fitina, ya kake tsammani zan yi handling wannan abu? Shikenan, in je in ɗauki wannan maganar saboda sentiment in kai kotun ce a ga wani ya saka hoton shugaban kasa kuma yana so ya fasa, ko in kwaci shinkafar in je in ce a tunda ka sa hoton shugaban mu dole sai ka kawo. Wannan bai fa janye allegation ɗin da hukuma ta yi tun daga farko cewar mun gani ana da bagging ɗin ba. Amma ka sani ko yanzu ana
Wace hujja suka bayar da suke canja buhun sai ya zama buhun kuma ba mai dai kalar tambarin shugaban kasa?
In to ai kaga kowace irin hujja ce kaga dama su ce, in suka dama su canza wannan. In ya ce misali na fasa bayarwa, ka gane abin da nake nufi? Me ita ce na fasa bayarwa, sai mu tursasa masa mu ce dole sai ya bayar? Ai ba mu da wannan damar. In fa baya wuce kai. Kuma wannan abin, duk abin da mutum zai faɗa, wannan sentiment ɗinsa ne, ra'ayinsa ne. Da wani zai zo zauna a wannan kujerar na sati ɗaya, zai gane halin da nake ciki, zai kuma gane irin jarumtar da muke. Wallahi al'azima, abin da na sani ba kuma ina yi ne don wani ya yaba min ba. Ba za ka gama ba, ba za a yaba ba, ko an ce menene?
Ba ka
Ba za ka iya ba, za ka gama ba, ba a yaba ma.
Ba ka gama ba
To saboda haka ba don mutum ya yaba ba, amma in na gama duk wannan abin, kotu za mu tafi. Kakkamanta in na ja rigiman nan, sun da su je su nemi damage a kaina da commission. Wanda duk yake wannan rigima ma ya manta da wannan case. Magana kake ta sati 2. So daga honorable thing da zamu shine muka kira wannan hukumar da take wannan binciken da muka samu bayanai ta hannunsu. Muka ce to shikenan, ga kayan da muka karɓa, ga waye, ga shi, ku je ku ɗauke. Muka kuma kotu muka je muka sa wannan fact. Me yasa muka yi haka? Kuma muka zo na kira taron yan jarida, na gaya musu wannan magana. Duk zuwa da ina da masaniyar cewa na san za a yi misunderstanding dina, amma tun da ni na kirawo ku na ce ku zo ku gani, haƙƙina ne in kirawo ku in ce ga abin da na gani. Wannan wanda duk zai wani irin wild thinking, kowane iri ne, wannan damarsa ce, yancinsa ne, kuma ai shine najidain din ne. Ikhtiyar Allah ya ba mu dama, free will din mu kenan. Shi yasa ko Qur'ani ya tashi sai ga yayi magana, ulul albab yake magana. Kuma tunda kana da free will, zaka yadda ko kaka yadda, amma dai mu as far as we are concerned mun gamsu da cewa wannan ta yanzu abin da nake so kuma na yi tasking yan jarida, wani ya je ya bincika waɗanda suka yi waɗannan, ko kuma ai kuna da hanyoyin ku na samun bayanai tunda abu ne ya zo gaban ku. To shikenan, ga Muhu ya fito ya ce wannan shinkafar ba ta federal government ba. To shikenan, wani ya fito ya ce a'a, ƙarya ake, rana kaza ga watan kaza lokaci kaza federal government ce, lokaci kaza ta hannun agency kaza to ta saya. Amma in baka yi wannan ba, babu kuɗin da ya ɓata na gwamnati. Shi wanda ya aka yi wannan abin da ya kawo mana complaint, wani ya sace min shinkafa, ko yanzu ya zo ce a to shikenan, wannan abin ku ci gaba da dubawa, tawa ce, ku gano yadda ake batar da ita da sauransu da sauransu. Ba da lokacin za mu je kotu. Amma ba a yi mana wannan ba, ba mu da lokacin da za mu je kotu. To kuma an na karkare kana da zan ƙwace shinkafa ne kawai zan fara ba ni yawa magana kake ta zaka je kotu. Yanzu ba muna da kayayyakin da muka karɓa ba, muna nan yan sanda ne suke kwana a gurin, kuma muna ta zuwa kotu, muna ta tafiya, mu je kotu yau, mu je kotu gobe, mu je kotu jibi. So wannan abin da ke ƙara gaya maka, muna waigawa ne, mun fahimci tsarin da kyau. An kawo mana korafi as public complaints, mun yi act, mun yi acting, mun yi due diligence, mun yi abinda duk wani a to shikenan ka ɗauko buhun nan 16,000 da wani abu. In ka zo daga nan ɓangaren zuwa Sharaɗa zuwa cikin Ka ce Gwale Local Government da waye da waye, in ka kawo, tabbas za ta rage, za ta rage sosai, za ta rage. Amma in ka kalli population ɗinmu, muna buƙatar much more than that. To sai haka wani abu ne wanda dama mu target ɗinmu shine ai deterrence ɗin, a samu a tabbatar da cewa a palliative ɗin da ake bayarwa, palliative ɗin nan an ba da su sun kai ga wajen wanda suka je. Wallahi inda ta gwamnati ce, wallahi azimu dan uwa, duk sunan wanda ya fito na gama shiryawa, kuma mun gaya musu, aka fito mana da sunaye, wane kaza fito, komai kimarsa a society, komai mutuncinsa a society, ya yadda ya karkatar da wannan abu, wallahi za mu fito da sunan shi kuma za mu faɗa. Amma yanzu tunda wasu ne suke yin hidimarsu suka yi, kuma ni ban ga wani guri na gaya musu, to in akwai wani guri da za mu iya zuwa mu fito mu ce a'a, ya zama laifi dan ma an saka ko an zo an sun zo suna yin amfani da hoton shugaban kasa suna bayarwa, suna ba da kyauta ko makamancin haka. Kaga ai ba za ka iya cewa ga wani abu tentative wanda aka yi na karya ka'ida ba. To saboda haka shine Tunda ba mummuna abu suke ba, tunda ba mummuna abu suke ba.
Tunda ba mummunan abu suke.
To saboda haka shi yasa mu mun gode wa Allah an kawo mana, mun yi acting, mun kuma tsaya tsayin daka. Inda muna so mu yi wani kumbiya kumbiya tun da farko, dan me za mu kira dan jarida? Dan me za mu ce mu zo a yi a gaban mu mai sealing din? Dan me?
Wai al'umma fassarar da suke yawan bayarwa, ganin cewar Najeriya ta zama rashin gaskiyar kamar shi aka fi ɗaurewa ƙarya gindi, a ce an samu irin wannan, amma da zarar an je an gamu ta bayan fage an yi yan kunji kunji, shikenan sai ka ji labari ya sauya. Sai yan Najeriya da yawa sai suke bawa wannan lamarin fasara cewar irin da wannan halin ne aka gwada a wannan yanayi.
To na yadda ka zuna kamar na faɗa, kowa is entitled to his own opinion. Ka tambayi kanka, in dai har na san ina tunanin ko kuma mu a commission muna tunanin ai wannan kunji kunji, ai akwai level na exposure da ma da ya kamata kai mata. Me level na exposure? Kiran mutane, akwai abin da ake cewa transparency. Transparency shine Kai komai a buɗe.
Yin komai a buɗe.
Shi muke yi. Duk abin da muke yi muna so mu yi mai karyan din mutane ala zo ku gani. Accountability kuma shine abin da nake maka yanzu bayani. To so da na zo na iya maka bayani, in ka ce kunji kunji, to shi wanda ke da hujja an yi kunji kunji ya fito da shi. Amma ka tambayi kanka, a tunaninka nawa za a ba wa Muhuyi ko a ba wa commission kawai dan saboda kawai ta fito ta ce wai to shikenan an ba Muhuyi, an ba commission, mun fito mun ce ai ga abin da muka gano. To ita kuma federal government nawa za a bata, ita da ake sace kayan nata, inda kayan federal government din abu ne fa wanda
Waɗanda ai suka yi zargin cewar shi ainihin wanda yake da mallakin wannan kamar yana da uwa a gindin murhu a gwamnatin tarayya, ko da ma ba a bayar da wani abu mai kamanceceniya da cin hanci din ba, wataƙila suna da ƙarfin da za su iya yin umarni ta bayan fage kawai a zo a janye al'amarin, a yi masa kwaskwari ba.
A turku. To ni dai abin da na gaya maka, fact muka yi amfani da shi. Fact da muka yi amfani da shi, muna da hujjojinmu kuma mun gamsu da su. Mu da muka yi zargi ana karkatar da kayan nan, mu muke da haƙƙi mu tabbatar da cewar an karkatar da kaya. In ka zo ka sa bindiga a kunna ka ce da ni yanzu in gaya maka kayan wannan ministry ne wannan, sai dai ka harbe. Ban san ta ba. Kuma ko waɗanda muka tattaɓa ɗin muke magana da su, jira suke mu mu fito musu da kayan daga inda aka ɗauko shi. To muka je, ka ce wane ne, misali da muka kira su, kai wane ne ya sa ka a nan gurin kake yin wannan aiki? Ya ce wane ne. Muka kira wanan, wanan ya zo a ofis na, bai zauna ba, a tsaye aka interview ɗin shi as a suspect. Aka saka su a mota, aka tafi da su, aka je aka kai su gurin wanda za su ci gaba da bincike. Aka tafi aka je, kai wane ne ya baka? Ya faɗi sunan wane. Shine abin da na fito na ce akwai sunan wane. Wane na aka tuntuɓe shi, kai ya aka yi ka samu shinkafa? Ya ce guri kaza, da waybill din da inda suka ɗauko ta. To shikenan, guri kaza kuma ta mece ce? Shi kuma wanda aka yi wa shinkafa hakan nan, yanzu kamfanin shinkafa zai zo kawai rinka ɗaukar shinkafa ne ya ce a na ba ɗan uwa ranar shinkafa? Ai dole yana da source ɗin da ya bashi kuɗin. To shikenan, ba federal government bace ko state government na Kano state government suka ba da wannan kuɗin suka ce aje. To shikenan, yanzu wannan agency da muka ce ku je ku yi mana bincike, haƙƙin su ne su je su fara mutane bayani tunda ba su suka tsogalo abin ba? Haƙƙina ne. To shi sa ga na ɗauki bullet ɗin, na ce na yadda in zo in faɗa. Yanzu nake gaya min cewa aka raba kallahu wai a gaya min sunan. No, ba su da sha'awar a faɗi sunansu, suna yin abin su discreetly tunda ba su buƙata. Mu kuma mun tabbatar da cewar ita wannan shinkafar ba ta gwamnati ba ce. Wannan na faɗa, ba ta gwamnati ba ce, wani ne yake yi, kuma na yarda cewar ana ba wa al'umma ne, kuma mun gamsu da cewa wannan aikin da ake ribagi ne, kuma mu ribagin da ake yi ba kyau ba ne.
Amma tunda ba kayan gwamnati bane, bai yi complain ba, yala Allah.
Amma ya bayar ku hujja ta cewar ga dalilinsa na canja buhun ba mai tambarin shugaban kasa ba? Ya bada wannan hujja?
Ai babu ansa akan wannan. Babu ansa.
Me yasa ba zai bada ansa akan wannan?
A'a, ai su waɗanda muka tarar, ai babu ansa. Tunda babu ansa, tunda kayan nan misali sai yanzu ya zo ya gamsu ya ce shikenan, ni na fasa sa mai tambarin shugaban kasa, nawa zan saka.
Wai na yi zaton kun tambaye shi, ko al'umma masu kallon mu su ce ba mamaki kun tambaye shi, me yasa to da kake canja buhun in fashewa suka ba ka canja irin wanda yake da tambarin shugaban kasa ba?
Ai argument din da muka yi, dan uwa, wanda baya gurin, shi yasa Allah mu yana gurin, shi yasa kuma shi zaka kaiwa kai tawassuli da abin da kai. Ai hatta ma da ake cewa buhun ya fashi, suka ce ya fashi, muka ce to shikenan, ina ka je ka samu waɗannan buhunan? Ai yan jaridan ku da suke gurin sun ga lokacin da ni da kaina na ɗauki fatin buhunan da suke yi. Muka ce to ina na mai girma shugaban ƙasar da kuke canzawa? Su ba sa nan. Kaga mu abin da muka ɗauka destroying ɗinsu ma ake yi. In destroying ɗinsu ake, kaga an canza wa shinkafar kala. Kuma muna da zargi mai ƙarfi na cewar an ma fitar da kanta biyu, akwai packers ɗaya, akwai kanta biyu, an fitar da ita kuma ba branded Ba branded ɗin ba.
Shi wannan kayan.
Ana wannan zargin, amma kuma wani irin zargi kake da shi? Damar su ce shi owning ɗin. Nace da zuwa aka yi muka je sai muka ga kayan nan, saboda mun yi ƙoƙari mai attacking ɗin batch number ɗin. Sai muka kayan nan aka ce tun shekara ɗaya da ya wuce aka ajiye shi. In ka ajiye ta mai girma shugaban kasa ma ita not for sale ne, to ba za ka ce hoarding aka yi ba. In ka je kotu ma ba za ka iya maintaining din case akan wannan ba. To wanda babu hoton shugaban ƙasar, to sai ka ma caje su da hoarding. To gaba ɗaya da kawo wata 2 kake magana, kaga ba magana hoarding kake ba. Sai ka answer da kai, to kai ma kai wannan tambayar, ban tale mu da muke bincike. Ai mun tambaye su, me yasa kuke canza buhunan shugaban kasa? Suka ce ai wane ne yasa su saboda ta fashe. Sai na tambaya na ce, to ya za a ce buhu 500 su fashe a tirela 20? Babu ansa. Sannan ya tashi fashewa zai fashe a tsakiya, a sama? Babu ansa. To amma duk wannan ka gama tattara ta, typically da kayan gwamnati ne, wannan diversion ya tabbata. Kuma wallahi tallahi, ko ni da muka tafi muna bin wannan diddigi, ban taɓa farkin cewar result din wannan investigation din zai zama Eh, saboda ai ba ka taɓa zamani akwai wani mutum da zai zo ya saka 1.4 billion misali ya sai kaya kawai dan ya bayar ya tallafa wa shugaban kasa.
Zai zama haka.
To sai muka cewa ai abun ma ya wuce 1.4 billion, tunda yanzu kana da 40 trucks. In kai magana 40, wasu billions din kake magana, kuma su ma da azuma kai target. To wani abu ne wanda ba za ka jeopardize din shi ba, wani abu ne kuma wanda ba ka zo kai scandalizing din wannan mutumin da yake wannan abu, domin kuma babu komai an yarda cewar al'umma za a bawa. To shi kenan, al'umma za a bawa. Sun kuma ce al'ummar suke wani school of thought din ma cewa yayi da wani ya kira da cewa yayi ai canzawa ma ake yi, ake sa ƙananan buhuna mai hoton shugaban kasa. Nace to a kawo. Shi yasa muka yi sealing din gurin, muka sa jami'ai a gurin, a zo mu je gurin a nuna mana. To da ƙarshe dai kuma me dai mahallin shayi shine waɗanda suke da shinkafan nan ko waɗanda aka sa wakilcin shinkafan nan su suka yi abin da suka yi. To tunda su suka yi abin da suka yi, ya rage ga mai shinkafar yanzu ya ɗauki mataki ko ta hannunmu ko ta hannun kowace agency. Babban nasarar shine ka yi exposing wani abu da ake kila wanda shi ma bai sani ba, tunda wani zai ɗauki kuɗinsa ya saka, na tabbatar ba zai yi, in yana so zai je sai shinkafarsa da abin da zai da ita yi, ba kuma sai ya baya an je an yi baki ba. To dole kai masa wannan uzurin, akwai presumption of regularity.
Ma'ana a cikin duk yadda abubuwan suka gudana, Muhuyi Magaji bai samu yin taɓin alli da kai tsaye mai wannan shinkafa ya ba da hujjar cewar ni na ce a canja buhu kuma na fasa ne na ce a canja a sa buhu mara tambarin shugaban kasa ba.
A mun yi da duk mutanensu na kusa. Shi wanda yake da shinkafar baya Najeriya a sati lokacin da muka yi magana, baya kasar. But amma duk mutanen da suke da ruwa da tsaki wanda suke kula da wannan Amanar tasa, manyan mutane ne.
amanar tasa.
Kowannensu ya fito ya yi owning up, kuma sun yi owning up na wannan abu. To kaga wannan new facts ne wanda ka matsa ka ce kuma tun musamman da misali mai factory, ba mu samu factory din da ta yadda ita take musu supply ba, kuma su suke ba su kuɗin, kuma ga yanda suke musu supply, ga yanda suke ba su kuɗin. Ai case din baka conclude shi. To sai mai factory ya ce maka ga ta ma ni nake, kuma ka je ka ga wannan abin zahiri lakadan. Har ma nake ga masa, to in anan na zo tara ana da ko zo kana farki bunan kana mai zan da kai. Nace to amma yanzu in ba ta federal government bace, ba ta state government bace, to kuma nan ma din still is a private issue. In ka je court automatically, ka kalle da system din namu yake, in ka je court automatically za su zo su claiming din kayan su. Sannan yanzu misali highest dai maximum Tracing ɗin shinkafa kai zuwa wani bawan Allah. Mutumin nan da kai tracing ɗin shinkafa zuwa gare shi, to shi ya saye ta. To sai fito in ce da duniya, ai na kama shinkafa gwamnatin tarayya a hannun wane wane, wanda ni na sani, ina da yaƙini shi ya saye ta kuma shi yake rabawa, na masa adalci. To ai in ma na yi ne don in faranta wa mutane, to bakanta wa kaina zan yi, because na san Allah ba zai bari. Amma in fito in yi wannan maganar shine da wanda zai ji, da wanda zai yadda, da wanda ba zai yadda ba. Ni dai na san na fita har ga Allah, na yi kuma abin da ya kamata in yi, kuma na yi daidai gwargwadon iya ƙarfin ikon da zan iya yi.
Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, akan batun dai shinkafar, mu koma baya baya kaɗan.
Na'am.
A cikin gwamnati akwai zargi da aka yi ga shugaban ma'aikata na fadar gwamnati, Shehu Wada Sagagi.
Na'am.
Wadda kafin nan an ji shi kansa mai girma gwamna yana faɗin duk wanda suka kama da yunkuri na karkatar da irin shinkafar tallafi ta gwamnatin tarayya ba za su ɗaga masa ƙafa ba kowaye. Kuma an zo an yi wannan zargi akan shi shugaban ma'aikata, ƙarshe aka fara tada ƙura, ƙarshe me ya je me ga magana ta lafa. Me Muhuyi zai iya cewa akan wannan batu?
Yawwa, to yanzu ka ɗauko wannan shinkafar da muka kama, ka tambayi kanka, a kwana nawa yara za su iya sace shinkafar nan wannan?
Ita wacce?
Wadda muka kama ɗin nan yanzu ɗin nan, wadda ake magana a kansa. Ka tambayi ta Sagagin da kuma gurin da aka aje ta. So haka lokacin da muka zo muka bincika ta Sagagi, na farko magana muke ta makarantar allo, makarantar islamiyya. Na biyu, gaske ne bisa irin wannan abin da muka yi na due diligence, mun je mun tarar da ana yin wannan karatun kuma ana ba yara abinci. To wata fact ce da ka fito da shi. Sannan na uku, matsalar da aka fuskanta ita ce, ita fa shinkafa Sagagi duka gaba ɗayanta labari ne sai abin da ya zo daga clip. Babu ko ɗaya wanda za ka iya establishing cewar bari mu je mu nemi source ɗin wannan.
Ba ku ga komai a ƙasa ba?
Babu ita.
Sai a iya bidiyon.
Duk an kwashe. Kuma kwashewar da aka yi a lokacin magana ce based on abin da muka iya establishing, magana kake ta kurkura guda uku, abin da aka iya establish. To kai Sagagi, na ka samu kurkura guda uku? Ya yi duk bayanansa: shinkafa kaza ta zo da guri kaza, shinkafa kaza ta zo da guri kaza, shinkafa kaza ta zo da guri kaza. Sannan yau da a gidan Sagagi ma ka samu wannan abar, it's a different ball game entirely. Amma har ƴaƴan iyayen yaran nan fa wanda suke sai da yaran mu suka je suka rinka interview da su, nawa kuke bayarwa a makarantar? Ma ji wai makarantar ana ba da ita ne. To shikenan, sai ka zo ka ce ka samu palliative a wata makaranta kawai don saboda cewa staff ne gina makaranta. Saboda wannan irin wannan sentiment din, dan uwa, shikenan sai mu zo mu ci to shikenan, kai Sagagi barawo ne, kai ka saci shinkafa, kai kaza, kai kaza. Na yi report ma gwamna akan wannan report, kuma abin da ne bayan ni ma na san cewa other agencies sun yi report ma gwamna, kuma mun faɗi abin da muka gano, kuma mun faɗi cewar yes, ga multiple source ne ya kawo shinkafar nan. Ba mu yanke conclusive abin nan cewar babu wadda take ta irin palliative ɗin nan ba. Amma ka tambayi kanka, waɗannan yaran da ake ciyarwa sun cancanta a basu palliative ko ba cancanta? In sun cancanta a basu palliative, to shikenan, mu ɗauka ma an yi assuming cewar an karɓo palliative an basu. Ya wannan sai ka ɗauka maybe ya yi amfani da office ɗin ta hanyar da bai dace ba, abin da wani zai iya ɗauka cewar kamata ya ce ya ɗauka aljihunsa ya saya, amma ba ya ɗauki ta palliative ya ba wa yaran talakawa da yake ciyarwa. Kaga wannan fahimta ce ta mutane. To amma mu a matsayin mu na masu bincike, kuma a matsayin mu da za mu zama very objective, ba subjective ba, because in ka ce wai sentiment ne zai sa ka rinka yin aiki, to wannan kuma you are bound to make mistake, saboda duk abin da mutane kawai ka zama abin da ake kamar gladiator ɗin nan, ka zama mob, rob is mob. Duk abin da aka ce independent ya ko gaskiya ne ko ba gaskiya bane, sai Yawa, sai ka bi.
Raƙumi da akala.
No, shine adalcin. In the midst of controversy, in the midst of abin da aka ji, a'a, za a zage ka, za a bata ka, za a ce kaza, za a ce kaza, ka tsaya. Shine Qur'ani ke cewa kunu qawwamuna bil qist shuhada lillahi walau ala anfusikum an walidain. To idan ka zo ka ɗauko ƙayar alƙasha ba suke cewa in kana fakirar Hausa gina ko wala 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 kuma. To an ka ɗauko sai ka kalla duk rigiman nan da ake yi, In ka ɗauko ta quote in quote, akwai mutanen da a Kano kowanne irin abu ne sai sun bashi siyasa, kowanne irin abu ne sai sun bashi undertone na siyasa. Farkon zuwa na wannan guna, akwai wanda ya ce ai federal Kano State Government ce ta yi planting ɗin shinkafan nan don ta yi indicting wani. Kafin a sami wannan outcome ɗin, gwamnatin Kano ce ta yi planting ɗin wannan shinkafa don ta yi indicting, kuma ta hannun Muhuyi. Kaji ni za a ba 1.4 billion je in sai shinkafa kawai in ajiye don saboda kawai indicting wani. To kaga wani Yawa, dan ka shafa wani.
Shafa wani kashin.
Kaga wannan wani mentality ne na wasu. Sau da haka, kamar yadda na gaya maka, me yasa muke damuwa da shinkafa ne? Wai me rigimar shinkafa? Saboda me? Saboda al'umma na buƙatar ta. Kuma ba a yanzu ba, na yi rigima ta me ake cewa Anchor Borrowers, lokacin da ake maganar Anchor Borrowers. Har yanzu videos ina na san suna nan online wanda nake maganar cewa shinkafan nan ba za mu saye ta 40,000. Ina warning a lokacin, za mu saye ta 40,000. Farkon shiga ta anti corruption 7,000 ake sayan ta, 7,000 ko 17,000, I don't know, 7,000. To amma to the extent that a wannan lokacin ta zo ta tafi 25, 27, lokacin da ake Anchor Borrowers. Ni ta magana lokacin muna Goron Dutse. Yau ka tafi kana sayan ta kusan 100,000, ba wanda ya damu. To shi sa mu muna cikin wuyan mu. Kuma wallahi ko gobe ban damu da abin da duk kowa zai ci yanzu ba, ban damu da abin da wani zai abin nan ba. Amma idan gobe aka zo da magana mu gamsu, kawai abin da za mu gyara shine in jawo 'yan jarida su ga abin da aka yi don su shaida, don mu tabbatar da cewa muna tracking abu zai zama na problem. To nan gaba kuma sai mu tsahirta, sai mu dinga yi discreetly.
Sai ku riƙa yi a sirrance.
Yawwa, tunda
To ina batun matsayin da ka faɗa na baya cewar ana transparency yau?
A to ai transparency kuma ai problem yake jawo ɗan uwa. Idan ka zo mun ce alleged, ba wani ɗan jarida da ya rubuta ya ce conclusive. Kowanne allegation ya rubuta. To an ce allegation, to allegation kuma an ce ga inda abetan. Amma da yawa wasu kuma sai ka cewa a so ai su ga abin da suke so, ga inda suke so a kawai ka gama tun daga farko, kawai ka gama. Ashe ba bincike zaka yi, which means ba investigation zaka. Investigation shine fact finding ne. Fact finding shine Zaka gano gaskiya.
Gano gaskiya.
In ka gano gaskiya kuma stick by it. Kuma adalci, kowaye gaskiya ko ta kare ce aka ce ba shi abinci. So wannan maganar, dan uwa, is just too direct. Har yi zuwa yanzu babu wata agency gwamnatin tarayya da ta fita ce eh, wannan buhun namu ne. Babu.
Ta Sagagin din?
Ta wadda muke magana ta Sagagi, ana baka ansar ta.
Ma'ana shi an hujjoji da suka bayyana a gare ku an wanke shi daga wannan zargin shi.
Wato abin da muka gamsu da shi shine, na farko dai babu shinkafar Sagagi wadda muka iya zuwa a hannu da zamu iya cewa ga ta mun riƙe ta, shinkafa kala kaza, guda kaza.
Tun da yara sun kwashe.
Yawa, guda kaza ta palliative ce. Na biyu, shi a response ɗinsa ya yi accounting ɗin shinkafan nan da inda ta zo. To su da haka
Kuma kun gamsu da hujjoji da ya bayar.
To in ma baka gamsu ba da shinkafan nan ba ta nan. Magana kake ta video evidence. Shi ma yana da nasa issues ɗin. Ko ba gane ba? So haka shinkafan nan ba ta nan.
Sai an yi forensic analysis.
Yawwa, ba ma forensic analysis ɗin ba. Ba ma forensic analysis ɗin ba. Video evidence ne kake. Ko yanzu a manipulation da AI ɗin da sauransu da sauransu, zaka samu a lot of issues in kana cewa zaka dogara akan video evidence ka fito da wani abu. To now, hujjar da zamu dogara da ita shine dama kayan palliative mun karɓe su, mun kama su. Kamar wannan mun je mun tare abin da zamu ce da kotu kawai da mun tafi kotu, "My lord, please, muna buƙatar a zo a yi visiting locus in quo." Za mu je gurin nan, kotu ta yi assessing ɗin kayan nan, ta kalli abubuwan da muka ce mu tendering ɗin wannan repackaging machine ɗin, mu tendering ɗin shinkafa mai hoton shugaban ƙasa, mu tendering ɗin duk abin da mu ce ga kuma su, ga adadin su, ga kuma wani da wani da wani da wani. Ka sani muhalli shahid, babban nasarar da zamu yi a nan gurin shine zamu ce rana kaza ga watan kaza an ba da kuɗi naira miliyan kaza, an tura kamfani kaza ya yi printing ɗin kaza, an fitar da waybill kaza, rana kaza ga watan kaza an ɗauko shi, an kawo shi kaza, an kawo shi guri kaza, daga nan kuma aka yi diverting ɗinta aka kawo ta nan, kuma ga abin da ake da ita. Shine wanda zaka ce ka yi proving beyond reasonable. Amma baka yi wannan ba, kuma ka zo ka samu bottleneck, kamar kana ne kana hakan ka zo ka tarar da dutse, kuma wai ka ce a'a, ai kai baka ma yarda ma dutse ba ce, ai wannan ƙasa ce mai laushi, ai kai sai ka wuce ta.
Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, da yake abin da yawa, akwai muhimman batutuwa guda biyu da nake so kai dan yi wa masu sauraro warware a kansu.
Na'am.
A baya bayan nan akwai batu da aka yi zargi na badakalar kuɗaɗen da aka ce an fitar da ɗalibai karatu ƙasashen waje. Wai ina aka kwana ne game da wannan zargi da aka yi da muka ji har kun gayyaci shi kwamishinan ma'aikatar ilimi mai zurfi?
Gaskiya ne.
An yi, gaskiya an yi.
Me aka yi?
An yi zargi mai ƙarfi akan maganar kuɗaɗen ɗalibai da aka fitar waje. Sannan zargin kala-kala ne. Kuma mu mun yi bincike, amma abin da ya driving ɗin binciken mu shine ƙorafi da yaran nan suke yi. Ƙorafi da yaran nan suke Yawwa.
suna cikin wani halin haƙuri.
Sannan gwamnatin Kano ta hannun ma'aikatar ita higher education din ta yi duk abin da ya dace. Sau da haka dole muka yi launching investigation mu gani ina ne aka haihu a ragaya. Kuma a haka
Ta ina rijiya ta bada ruwa guga ya hana?
Yawwa, ina ne aka haihu a ragaya, ina ne problem ɗin. Kuma ina tabbatar maka da cewar mun yi nisa a wannan binciken. Ba zan so in yi preempting binciken ba, amma mun ba da preliminary investigation report. Kuma kamar abin da ya zama coincident, ko akan tebur ɗina yanzu an kawo mun file ɗin ainihin maganar higher education ɗin kafin baro office. Saboda haka muna ɗaukar matakan da ya kamata.
Gaskiyar cewar an karkatar da irin kuɗaɗen fitar da ɗaliban shine yafi yawa a binciken ku, ko a'a, abin da kuka fi ganowa shine?
So kake mu gaya maka abin nan ɗin bincike wanda gashi muna wata case ɗin ba mu gama ba, kana so in ƙara buɗe wani front ɗin wanda ba zan yi ba, ɗan uwa. Saboda haka an ce wato in maciji ya cije ka, in ka ga baƙin zuma sai ka gudu. Tunda yanzu mutane Yawwa, mutane fassara kawai ake jira, in an faɗa zai zama issue.
Kada ma ka ce a ce ka ce.
Amma ina son tabbatar maka akwai wasu kuɗaɗe da muka gani an ɗauke su ba bisa ƙa'ida ba.
Da niyyar fitar da ɗaliban ƙasashen waje.
Ƙwarai kuwa. Sannan kuma duk da an dawo da kuɗin, amma laifi ne gagarumi a anti-corruption laws da kuma dokokin penal code da muke da su a Najeriya a nan Kano. Sannan akwai waɗanda muke da question mark da yawa, alamar tambaya, wanda muke jiran wasu bayanai har yanzu daga ma'aikatar higher education. Kuma bayanan har yanzu ba su zo ba, amma mun bi hanyoyin da ya kamata mun samu wasu daga cikin bayanan, kuma za mu yi aiki a kansu. Saboda haka abin da nake so ɗan uwa ya gane shine, daga cikin ne mandate ɗin da hukumar nan take da shi da kuma ayyukan da muke yi na mu tabbatar da cewa an ƙara ƙa'ida, an kuma tsare harkoki da kuma dama ta al'umma, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Duk irin waɗannan abubuwan sun taso za mu ci gaba da yi, kuma muna yin bincike akan wannan, ban ƙaryata ba.
A baya bayan nan hallau mun ji mai girma gwamna an ce ya yi umarni ga hukumar ka ka bincika zargin badakalar kuɗaɗen magunguna a ƙananan hukumomin ka. Gaskiya ne?
Wannan tsohon zance ne. Kuma gwamna shi Yawwa.
Ban kada da ɗan Bello ya dai.
Abinda gwamna ya ce, gwamna cewa ya yi abin da aka yi ba da yawunsa ba da saninsa. Amma hukuma ta je ta yi abin da ya dace. Kuma wannan abin mun yi shi. Mun kuma ba da investigation report. Kuma ina jin binciken da ya tafi legs da yawa, leg 1, leg 1, leg 2. Bayan kuɗin magani mun gano wasu kuɗaɗe na maganar ruwa da aka bayar na burtsatse, su sun mafi kuɗin maganin yawa. A yanzu Yawwa, a yanzu akwai tsofaffin ciyamomin da na san account ɗinsu mun kulle shi da kuɗi a ciki, kuma kuɗin da muka yi tracking ya zo gurin.
Tsallu ma ta jawo ba.
Sannan akwai wanda aka yi recovery. Sannan akwai recommendations da muka bayar, kuma mun nemi wasu mutane su biya wasu kuɗaɗe. Kuma muna shirin gab da ɗaukan mataki na shari'a na zuwa kotu. Duk waɗannan maganganun da kake faɗi, duk kana faɗan magana ne akan mutanen da suke aiki a cikin wannan gwamnati. Kuma na ji daɗi da kai da kanka ka yadda cewa da in an tashi sara magana ake ta cewar a'a, mu don saboda mu tsofaffin gwamnati ne, so tsohuwar gwamnati, tsohuwar gwamnati. Amma yanzu a cikin kaf maganganun da muka yi da hujjojin da kake kawo, in ka ɗauko duka magana kake ta abin da yake faruwa currently yanzu. To wannan wani abu ne wanda nake jin daɗi a matsayin na shugaban wannan hukumar. Wani abu ne kuma wanda nake alfahari da shi.
Cewar aikin naka bai bar kowa ba.
Yawwa, nake alfahari da shi akan ha. To yanzu misali ka kawo misalin maganar Shehu Wada Sagagi, wanda shine shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Kano. Ni na san lokacin da na bar anti corruption na tafi sabbatical ɗina na shekara 2, wallahi ba su isa su kirawo SA ba Kai, SSA ba su kira shi ba. Kuma duk wanda kaga sun kirawo din ma, sun kasa yin abin da muke iya yi yanzu. Sa su aka yi su kirawo su, kuma suka kasa yin abin da muke yi. Saboda haka wannan yana nuna maka na farko independence na commission din. Mun yi asserting din shi.
Farko gashin kanku.
Yawwa, mun yi asserting din shi. Na biyu, babu wata agency da ta dogara akan cin hanci da rashawa da za ta iya rabin abin da muke, musamman ma subnational. Haka manta EFCC suna da 'yan sandan su nasu na kansu da suka yi, kuma abin da muke law enforcement ne. ICPC federal agents ne, su karan kansu ma'aikatansu suna zuwa su je su yi arrest, su yi search, su yi waye, su yi waye, unlike anti-corruption. Na dogara kacokan da unitary police da muke da shi. Bayan unitary police da muka dogara da shi, akwai a lot of bottlenecks. Akwai joji ɗaya a Kano da ya bani judgment 17: kaka kama wane, kaka binciki wane, kaka kama wane, kaka binciki wane. Gama wannan case ɗin da kake magana, in ba mu yi abin da muka yi ba, muka sake aka kai mu gaban wannan jojin, zai iya ba mu damage na biliyan 1, biliyan 1, wallahi azim. Kuma duk da ake ba mu damage nan, duk wanda suke surutun nan, suke ranting, ba wanda zai zo ya ce sannan ka ba. Yanzu ni da ake docking ɗina a kai ni kotu, a ɗaya da ni ba akan haƙƙina ba, a ce na yi ka look, lissafi fa aka yi fa, lissafi na kuɗin da suka shiga account ɗina a shekara 8, aka ce ba su cancanci su shiga account ɗina ba, saboda gari mun gada nake, ni ɗan ƙauye ne, saboda a'a, ni ila ba ɗan Najeriya ba ne, saboda ban cancanci in rayu ba, saboda ƴan uwana da ƴaƴana da matana da wanda muke mu'amala da su ba su da ra'ayin kuma ba su da haƙƙin da za su iya zuwa su ma su zo su yi rayuwa. Duk wannan aka yi wannan bajin kunya. Kuma ka sani mu'allin shahidin a lokacin so ake a zo a cire Muhuyi Magaji daga anti-corruption. Na je na ce, to shikenan, mu ba mu ce kada a trial ba, tunda an kawo ni kotu, da ba an kawo ni ma kotu a Kano shekara 2 ba a proving dina ba. To shikenan, aka shine wanda nake ce ma legal advice ya fito yanzu mun gani. Kuma tun October 2021 an ba da legal advice, an ce ban da laifi, amma ba a ƙyale ni ba. Na biyu, wannan da aka gani, na ce to ku zo mai case nan. Ba su yarda sun case ba. Abinda suka yi kawai shikenan, sai suka zo sai suka rubuta takarda motion, wai da Allah ni in sauka. In na sauka, wai na sauka za a wai za a wai kafin a trial fa, code of conduct da tribunal din nan kuma maximum abun nan ɗinta shine dama ta ce da ni in sauka. To sai aka ce in sauka kafin ma a trial din. Sai muka ce ba haka ake yi ba. Abin da ya kamata a yi shine a zo a yi probing din case din da ne November last year aka. Yanzu gashi za mu shiga December, shekara ɗaya shi ma har yanzu ba ɗauki shaida ɗaya tak ba, ɗaya tak. Sannan wanda ya bada wannan order ya ce ni in sauka, da Allah ya tashi kama shi, sai suka fito daga presidency, wanda suka naɗa shi, sai suka ce sauka kai. Sai ya ki, ya ya zauna, ya ce shi bai da ba. Sai da aka tafi Senate. Kaji, he who live by sword die by the sword. Ni lokacin da aka ce an cire ni fa, hakura ne tafi kotu, na je ne ta fighting for 2 years, a kai ni wannan, a kai ni wannan, shi ke yi. Amma ya da zo ce ni in sauka, shi ba fawarsa ba. Saboda me? Saboda wancan. To ina so in gaya maka irin Google Map da muke ta yi daga wannan sai wannan. Ranar da na je, akwai wani taro da muka yi a Akwa Ibom, na fito ba irin abin lokacin da aka kawo daga Abuja akan wannan advice din. Ga ta nan, zan iya baka yanzu ka wallafa ta, zan baka ka wallafa ta. Akan wannan advice din aka kamo ni fa a Abuja, aka ɗauko na Azman, aka to da ni a airport. Aka ina ciwon ido, magani na ma a biya a ɗauko min magani. Wallahi dan uwa, sai dai rinka ɗiga ruwa, ruwa ordinary ruwa haka na rinka. Ina azumi, ban karya ba. Haka aka zo da ni a bakin jirgi, suka ajiye motoci na 'yan sanda. Tun da muka taho daga airport, kowane junction motar 'yan sanda ce na kasan an ɗauko Shekau. Haka aka kai ni, aka je aka cire mutane daga cikin cell, aka saka ni a wulakantaccen cell, ba akan haƙƙina ba, kuma ba akan na yi laifi ba. Kuma a wannan lokacin advice ta fito ta ce a exonerating dina, amma su fito kamar yadda na yi wannan honorable abin. Ai in ka bar ni, har ga Allah babu dalilin da zai sa saki shinkafan nan, ban gan shi ba. Amma tun da fact ta fito wadda ni na yarda cewa in ma gaba na je din ni ne a ƙasa, sai na yadda honorably na ɗauki bullet ɗin. To su yi wannan ba za su iya yi ba. Saboda me? Saboda ego. To duk waɗannan abubuwan aka zo aka yi. Bayan wannan aka zo aka kama kirkire-kirkire wanda ga facts. Ka zo ka ce yanzu ni duk wanda na gayyata bai zo ba, kawai caji muke drafting mu je kotu.
Amma ni zuwa aka gida aka je da yamma, wai za a ɗauke ni a saka ni a private mota. Mutum ɗaya ya je, wai shi police ne daga anti-corruption, aka tura shi office ɗina wanda kotu ta bada verdict a wannan lokacin cewa ni ne chairman din, amma ba su yarda da dokar kotun ba, suka ce a je a ɗauko ni a kawo ni da ƙarfin tsiya. Wannan lokacin ba su je Sharaɗa police station sun yi reporting ba. A lokacin ba su je anti-corruption din sun yi reporting cewa za su zo gurina. Muhalli sha shine kawai a fita da ni bayan gari, a je a nemi wata rijiya mutacciya tsohuwa kawai a je a yi da ni, shikenan, ba wani zai tuna. Amma duk waɗannan abubuwan Allah ya tsallakar da ni, na kawo muka zo muka kawo zuwa yanzu muka fito muna wannan babban mai. Saboda haka wani sentiment, ɗan uwa, wallahi na wuce wannan lokacin. Kan ka manta ina ciyaman ɗin anti corruption aka fito da bidiyon dala. Babu irin masifar da ban shiga ba. Duk in ko ni aka nuna nake saka kuɗi a aljihu sai haka. Saboda haka wannan ne abu ba sabon abu ne a gurina. Mun yi abu tsakani da Allah, kuma muna ci gaba da yin abin mu tsakani da Allah. Wanda ya yarda abin da muke daidai ne, mutane da yawa sun yarda. Kullum ta Allah sai dai mu bar aiki. Yanzu aiki na barwa, to mun gamsu da wannan. Ba za ka gama da duniya ba, ka yi abin da za ka iya. Ba haƙƙin mu ne mu gama duniya gaba ɗaya, amma mu yi abin da za mu iya yi daidai gwargwadon ikon da Allah ya bamu.
Dan tarihi ya tuna da ku.
Na'am.
To menene muhimmin saƙon da za ka riƙe mana shirin da shi lokacin nan ya kusa?
To ni saƙona shine, na farko, al'umma mu fara yi wa kanmu gaba ɗaya adalci. Yes, muna yin ayyuka, ana kiran mu names. Mutum ya tambayi kansa, kafin a naɗa Muhuyi Public Complaints and Anti-Corruption Commission, shekara ta nawa? Dan uwa, shekara ta 10. Amma da yawan mutane sun ɗauka ni ne chairman ɗinta na farko. Bayan an naɗa Muhuyi Public Complaints and Anti-Corruption Commission na shekara 6, a ta bakwai aka cire da ƙarfin tsiya. Me ta koma? Wallahi da na koma gidan nan wari yake. A yanzu da nake maka magana, ba maganar abin nan ba, ka je ka ga yadda muke ci gaba da modernizing din shi to the world standard. Bayan wannan, ya operations din suke, operations yake? Sanda na dawo ba a iya fita da mota ɗaya tak saboda mai ba sa iya saye, bantale a ci generator. Dan uwa, lokacin nan ana sai da mai ₦160 da wani abu sanda na dawo. In fact, har bayan na dawo ne ya zama 200 da wani abu da sauransu. A yanzu ana sayan mai 1,100. Operation ɗin hukumar nan bai daina ba. Sannan zuwa yanzu, har zuwa yanzu, ba wani mutumi wanda zai sha wa gidan nan alwashi. Wallahi abin da zai fitar da mutum shine in mun zo mun tarar da bottleneck irin wannan. To haka ni shawara ta ga al'umma shine, waɗanda suka damu da cewa society ɗin nan ko al'ummar nan tana buƙatar gyara kuma tana buƙatar institution za su tsaya su ci gaba da bara mana baya, su ci gaba da ba mu haɗin kai, kuma su ci gaba da yi mana uzuri da adalci. In mun zo, abin da za mu iya mun yi, mun yi. Abin da ba za mu iya ba, ba za mu iya ba. A yi mana uzuri, a yi mana adalci, a kuma fahimci cewar tsari ne wanda kundin tsarin mulki shine code of conduct na zaman mu gaba ɗaya. Ya ce kaza, dan uwa zai mallaki kaya, to ka zo kawai ka ce da ni ai shikenan, ai dan uwa bai kamata ya kaza ba. A iya fahimta ka akwai bambanci tsakanin is of the law and out of the law. Wannan shine. Sannan kuma muna godiya da haɗin kai da goyon baya da kuma fahimtar mu da ake yi. Wannan ba za mu kore wannan ba. Mun inda ba a fahimtar mu, bayan da za a tsallake manya-manyan hukumomi a kawo mana information din za mu iya ji mai acting a kai. Kamar yadda na faɗa, a mana uzuri, muna ƙara lura da gyararraki. Idan jawo 'yan jarida zai rinka zama controversy, har ga Allah za mu ci gaba da kaga ai duk abin da muke, duk case ɗin da muke, ina press conference, shi ma muka ɗan takaita shi domin ana mana mummunan fahimta. To wannan ma idan cases suka zo a public interest, muna kiran 'yan jarida mu ce ku zo mu je. To shi ma na ga shi ma din yana nema ya zama mana problem. To amma duk da haka dai, abin da nake ƙara jaddadawa al'umma shine, musamman waɗanda suka yi da abin da muke, suka yi da cewa kuma wannan abin da muke shine daidai kuma da kyau a ci gaba da yi, za mu ci gaba da yi daidai gwargwado tsakani da Allah. Kuma duk wasu abubuwa da muke samu na kurakurai za mu gyara su don a ci gaba da yin abin da ya kamata yi.
To Allah ya ci gaba da ya riko da hannayenku.
Amin nan.
Masu kallon mu, kun je da tattaunawar ta kasance tare da bakonmu Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado. Shine shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar koken jama'a ta jihar Kano, Barista, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya mai da kai gida lafiya.
To, na gode ƙwarai.
Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.